Littafin Ruhina, littafi na uku, wacce shahararriyar marubuciyar nan ta rubuto muku shi, wato Maman Sultan. Ni ko Tima zan karanto muku shi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ku shiga YouTube ku lalibi tashar Zafafan Hausa Novel, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan littattafan Hausa a koda yaushe.
Ci gaban labari. Mummy ta furta da cewa, "Eh lalle Islam, ai ke baki gadon arziki ba, ita ko ta yi gadon arziki, ke ko idan banda gadon tsiya ta bin ubanki, gadon me kika yi?" Kada ku manta masu sauraro, a baya mun gaya muku cewa ita Hajiya Momi matan nan ne na zamani wanda ba su cika son maganar addini ba, su dai komai na cire reni gare su. Ai gwamma ita ta bi uwarta, ke fa in banda gadon tsiya da kika yi, gadon me kika yi? Ke kullum daga Islamiyya sai makaranta, kamar 'yar kauye, kullum ga ki a zube cikin hijabi, baki wayewa. Ke ni wallahi tunani ma nake anya ba sauya min ke a asibiti ba wajen haihuwarki, domin kullum yarinya in kai magana daga Islamiyya sai Islamiyya, ni wallahi na gaji. Ɗiya ta gari kenan, cewar mahaifinsu, wato Daddy kenan. Yana shigowa ya ji tattaunawar tasu tare da Momi. Islam tana jin haka ta fita daga falon. Nan take Daddy ya ce, "Haba ke Rukayya, wai me yake damun ki ne? Sai ka ce ba 'ya'yanki ba? Ai gode wa Allah zaki da ya baki ɗiya mai tarbiyya, da ya baki ɗiya mai tarbiyya wacce ta san mutuncinki. Amma da wata ɗiya ce, mayar miki da amsar za ta yi. Ba wai tsiwa ya dace ki riƙa yi ba, ki riƙa godiya ga Allah." Shiru ta yi bayan ta furta da cewa, "Naji." Gurin ya ɗan yi shiru tare da faɗin cewar Daddy, "Shin su Husna sun tashi kuwa?" Nan sai ta murmusa da zaran ta ji labarin Husna, ta ce, "Eh, nan da ƙarfe 4 za su shigo insha Allahu." Ya ce, "Alhamdulillah. Aliyu fa?" Ta ce, "Eh, yana ɗakinsa." Ya ce, "Ok." Aliyu shine babban ɗansa, sai Husna, sai kuma Islam. Kamar wani gidan biki haka ko Momi ta ci gaba da gayyatar ƙawayenta na arziki, wato ƙawayenta da suke da ɗabi'a irin nata, da sauran ma ƙawayen Husna na Najeriya. Nan ku ta ci gaba da gayyatar su su zo gida, cewar ta akwai babbar biki, cewar Husna tana hanya za ta dawo na kammalawar ta digiri ɗinta na farko. Haka ko gida ya hautsine, idan ka gani sai ka rantse biki ake yi ko wani suna. Sai ka rantse wani bikin ake yi ko na suna wanda ya danganci suna, biki, birthday na biki, na aure da dai sauransu. Saboda hamshaƙin mutanen da suke sauka a wajen, masu manyan manyan mota, duk da ya kasance Daddy ɗan siyasa ne, kada ku manta mun gaya muku a baya masu sauraro. Hakan yasa Hajiya Momi take abota da manya-manyan mata masu ƙasaita, masu jiji da kai. Duk da kowa yana ta shirye-shiryen tarbar daughter, wato Husna, wacce Momi take kiranta da daughter, shi ko Daddy ba ruwansa, da Husna yake kiranta. Misalin ƙarfe 4:10 sai ga su Husna da Ummi a gida Najeriya, sun yi kyau da su, da ka gansu ka san baƙi ne. Idan ka gansu sai ka rantse ka ce Larabawa ne, don shigar su ba ta irin na mutanen Najeriya ba ne ba. Nan ko Ummi ta fita daga cikin jirgi, motarta ta iso, haka ma ita Husna suka yi sallama tare, suka rungumi juna da cewa sai sun yi waya. Nan ko Husna ta shiga mota ta wuce, haka ita ma Ummi ta shiga mota ta wuce. Husna ko tana zuwa gida, dama sun san da cewa ta iso. Nan ko tana isowa, buɗe ƙofa da ake mata, kowa ya hauta da ihu da runguma. Haka ta ci gaba da yatsuna fuska sabagen miskilancinta tana murmusawa. Da ta ga maman nata, da yake ita ce ƙawarta, ta ci gaba da mata murmushi, suna fira da mutane baki ɗaya. Haka nan ko aka haɗa taro. Husna ta ce ita ta gaji, "Momi, wani irin biki ne wannan?" Ta ce, "Haba daughter, kin san fa da ke nake ji, wannan shine girman ki a matsayin ki, babanki shine ambassador a wannan ƙasar, dole ki yi abin da kike so, dole kuma mu haɗa miki biki ta musamman ta kammala karatunki ta digiri, duk da dai kin san cewa kin gama ban samu zuwa ba, abbanki shi ya zo tare da Islam. To dole Tunda yaƙi in zo in yi a ƙasar Morocco, dole na in yi a ƙasa ta Najeriya. Nan ma akwai wata gagarumin biki da nake son na haɗa miki na shaƙatawa, na hutawa da sauransu. Islam ko furtawa ta yi, "Mommy, ina laifin a haɗa mata walima?" Ta ce, "Ke shegiya, rufe bakinki. Ke da an barki maganar Islamiyya Islamiyya." Faɗin Husna ko ta ce, "Ke wace ce sa'arki a nan? Ki bar nan gurin." Sai Husna Islam ko tashi ta yi da zumma ta shiga ɗaki. Ta ce, "Ke zo ki ɗauki kayan nan ki kai su ɗaki ki ajiye, kuma ki tabbatar da cewa kin gama abun nan da na sa ki." To, ko mai ta sa ta oho, ni ma dai ban sani ba. Husna ko buɗe bakinta sai ta ce, "Mommy, dube ta, wallahi ni gani nake Islam ba jini na bace. Kawai dai kamar nan dai da muke yi a fuska shine." Sai ta ce wa eh, faɗin Mommy, "Eh, haka ni ma nake ji kamar ba 'yata bace, don bata yi gadon arziki ba sai na tsiya. Ni gani nake yi ma kamar kawai an sauya min ita. Mutane ko sai ca suke a kanta wai cewa ta fi kowa na gidan nan kyau banda Aliyu. Banda Aliyu ma, daga ita sai Aliyu. To ni ko duk gani nake duk gidan nan ban da kamar ki, my daughter. Ina matuƙar ƙaunar ki, my daughter." Mommy ta ci gaba da furta hakan, ta rungume Husna. Suka ci gaba da fira da mutane da suka zo tarbarta. Haka ko aka gama liyafar, aka rarraba gifts da sauransu. Ka san abinka da manyan mata, komai nasu mai matuƙar inganci ne. Nan ko suka gama rarraba duk abubuwan da ya kamata su kai su yi, kowa ya watse. Ƙarfe 6 na yi Husna ta shiga ɗakinta. Bata ma yi tunanin ko ta yi sallah ko bata yi ba. Hankalinta kwance ta miƙe kan gado da zummar ta kira Aiman. Aiman ko tunda ya tashi mafarkin Ashfar ɗinsa bai sake tunanin wata a ransa ba, ko ma yi tunanin kiran Husna ko ta isa lafiya. Kiransa ta yi har kusan miss call 5 bai ɗauka ba. Duk da ya kasance yana ganin kiran, amma yana ofis ne kawai gashi nan, amma bai taɓa jin mutuwar jiki irin na yau ba. Ya kasance ya shiga cikin tunanin Ashfar ɗinsa, amma ya kasance baya cikin annashuwa. Tabbas ruhina zan zo gare ki insha Allahu rabbi, in dai kina nan duniya zan ganki, ko da kina ina ki zo gare ni ruhina. Abun da ya ci gaba da furtawa a ransa kenan. To ya Allah, ni ma ni Tima ina roko ka nuna min wace ce wannan ruhin tasa, don in ga duk ƙarshen miskilancin sa. Gashi yau yana neman ruhinsa ido rufe. Nan ta ci gaba da kira sai da ta yi miss call 13, ta yi 13, ta sake ta yi wani kiran, ya ɗaga kamar zai ɗauka na 14 bai ɗaga ba. Nan ta sake kira na 15 ɗin, nan sai ya yi tsaki ya ɗaga. Yana ɗagawa ya sa a kunne, ta ce, "Baby, ko ka kira ka ji ya na isa lafiya?" Ya ce, "Eh baby, ki yi haƙuri, aiki nake, kuma na so na kira ki, kin san yau za mu yi manyan baƙi, maganar tafiyar mu China." Ta ce, "Eh na sani, ka san dai ina ƙaunar ka domin da kai nake tashi da kai nake kwana." Ya ce, "Tabbas haka ne, amma kin san magariba ta yi, bari in je in yi sallah, idan na yi sallah zan dawo gare ki baby na, kar ki damu." Nan ko suka ci gaba da tattaunawa, ya ajiye wayar saboda shi zai je yi sallah. Ita ko Husna sallar ta take yi akan gado saboda tana kwance. Bayan Islam ta kwanta bayan isha ƙarfe 7:30, Ummi ta kira ta a waya ta ce, "Ke mutuniyar, ko gaisuwa babu ne saboda an dawo, ko dai kin ci gaba da aikin nan naki ne na asara da kika saba a Maroko? Kada ki manta fa nan Najeriya." Tsaki Husna ta ja da ce mata, "Ai nan ne gidan hutu yarinya, can fa daga karatu sai karatu, baccin ma mutum bai samu. Nan wa zai tashe ka bare a ce maka lokacin karatu yayi?" Ta ce, "Ke dai kika sani, ni dai wallahi sauri nake watan nan 3 ta cika in ga ƙarshen iskancin ki inda zai tsaya." Ta ce, "Sai dai in ga ƙarshen naki iskancin, domin tawa iskancin ƙaruwa za ta yi." Ta ce, "Ke dai kika sani, so dama nake so na tambaye ki domin Umar ya ce min zai zo anjima. To ni kuma gani na yi dare yayi, sai gobe, so nake ki zo gida mu tattauna wasu zancen." Ta ce mata, "To, amma dai kin san ba zan fito ba, sai dai ki fito ki zo ki ɗauke ni." Ta ce, "Ke in za ki zo ki zo," cewar Ummi, "idan kuma ba za ki zo ba ki gaya mun, domin ya ƙosa ne mu yi maganan nan namu. Kin san dai maganar shi ba ta wuce ta aure." To, ta ce, "Eh to ai kin girma, ya kamata ke ma ki auren domin a fara miki fatan Allah ya raba lafiya." Ta ce, "Eh ai kin san aure sunna ne kamar yadda ke ma kike son ki."
Sannan kuma shi hayayyafa da ba kya so dai shi ma sunna ce, domin ku yi aure ku hayayyafa yin alfahari da ku a ranar alkiyama, cewar manzon tsira aminci Allah su tabbata a gare shi. Sai ta ce ta yi tsaki. Husna ta ja tsaki ta ce, to ke kika sani, ni dai babu ruwana. Ke kin ga bacci ma nake ji, gobe ma yi magana. Dan mutum daga dawowarsa sai hidindimu, ko baccin nan mutum bai samu yayi ba. Ta ce to shikenan, Allah ya kai mu gobe. To masu sauraro, a nan za mu sake dakatawa da wannan daddaɗan labarin tamu. Ku ci gaba da subscribing a Zafafa Hausa Novels domin samun ingantattun labarai masu muhimmanci, masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa da ma dai sauransu. Kada ku manta ku riƙa danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Mun gode.